نبينا بنور وادينا.
Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya ƙunshi amsa tambayoyinku na fatawa a fagage daban-daban na addinin Musulunci, kamar yadda kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsa mana tambayoyin gwargwadon fahimta. Akramakallah, da farko mu ne muka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن سجد سجوده، إن شاهد شهوده.
To, kamar yadda ‘yan uwa masu sauraro aka sani cewa na daga cikin fa'idojin azumi shine koyar da mu haƙuri. To, ta yaya za a ga wannan ɗabi'a ta haƙuri a rayuwarmu a lokacin azumi? Sannan kuma wanne tasiri za a iya gani na ita wannan siffa ta haƙuri yayin da muke yin azumi? Abin da muke sa ran malam zai tunatar da mu akai kenan a wannan zaman in Allah ya so. Akramukallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa jagoranmu, shugabanmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Haƙiƙa haƙuri sifa ce mai girma, kuma rayuwa gaba ɗayanta haƙuri ce. Wanda Allah ya azurta shi da haƙuri a rayuwarsa, to ya ba shi mabuɗin samun nasara a komai da komai. Wanda aka cire masa haƙuri a rayuwarsa, to ya rasa komai da komai. Neman ilimi sai da haƙuri, neman kuɗi sai da haƙuri, neman mulki sai da haƙuri, zaman gida sai da haƙuri, aure sai da haƙuri, kasuwanci sai da haƙuri, ‘ya'ya sai da haƙuri, maƙota sai da haƙuri, iyaye sai da haƙuri, abokai sai da haƙuri, masoya sai an yi haƙuri, maƙiya sai an yi haƙuri. Saboda haka rayuwarmu haƙuri ce gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda haka wanda Allah ya azurta shi da haƙuri, to ya samu dukkan buƙata ta duniya da lahira. Shi yasa malamai suka ce addini a cikin abu biyu kawai yake. Rabi yana cikin haƙuri, rabi yana cikin godiya. Kuma shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mamaki ya tabbata dangane ga rayuwar mumini. Ba wanda yake samun wannan sai mumini. Idan abin daɗi ya same shi, sai ya wa Allah godiya, sai godiyar ta zame masa alkhairi. Idan abu mara daɗi ya same shi, sai ya haƙuri, sai haƙurin ya zame masa alheri.
Haka ne.
Malamai sun kalli ayoyin Alkur'ani tsaf, kuma sun fitar mana da cewa haƙuri ya kasu kashi uku. Akwai haƙuri wajen bin Allah. Abubuwan da Allah ya ce mu yi duka haƙuri ne. Ka zo kai sallah haƙuri ne, kai azumi haƙuri ne, kai zakka haƙuri ne, kai hajji haƙuri ne, kai tsarki haƙuri ne, ka bi iyayenka haƙuri ne, ka yi zumunta haƙuri ne, duka abin da Allah yake so a yi a yi a yi ɗin nan, ai sai an yi haƙuri an daure sannan ike iya yiwa.
Na'am.
Haƙuri na biyu shine haƙuri ga barin saɓan Allah. Abubuwan da Allah ya ce a bari, ai sai da haƙuri ake iya barin su, wanda ba su haƙura ba ga sun je suna ta yi ba. Saboda haka kai ma haƙura kai, da baka haƙura ba sai ka je ka yi wannan saɓan.
Na'am.
To kaga ashe saɓo ɗin nan da haƙuri ne. A haƙura ka a sha giya, a haƙura ka a yi zina, a haƙura ka a yi sata, a haƙura ka a yi fashi da makami, a haƙura ka a yi shirka, a haƙura ka a yi bid'a, a haƙura ka a yi duk laifuffukan nan na shaye-shaye da ciye-ciye da sauran abubuwan sha'awoyi. Duka ɗan haƙuri ne kawai mutum zai yaƙi wannan abin ko ya haƙura da shi, ko ya san cewa daɗi ne na ɗan lokaci wanda zai ja masa asara kuma ta dindindin, sai ya haƙura.
Na'am.
Saboda haka kaga kenan duka laifuffuka haƙuri ke sa a barinsu. Kenan duk wanda kaga yana aikata laifi, to ƙarancin haƙuri ne. Sannan na uku akwai haƙuri akan ƙaddara. Ba kasafai muke fahimtar menene ƙaddara ba. Ita ƙaddara shine Allah ya san komai, ya rubuta komai, ya tsara komai, ya halicci komai don ya gudanar da komai da su.
Haka ne.
Wannan abin ba mu gani ba, ba mu sani ba, Allah da ya ne ya sani. To mu kuma Allah ya ba mu hankali, ya ba mu tunani, ya ba mu zaɓi, ya ba mu irada, da wanda muke mu kuma namu tunanin.
Na'am.
To sai ka shirya abu, sai Allah ya kawo sama da shi, ko ya kawo daidai da shi, ko ƙasa da shi, ko ya kawo akasin sama. To waɗannan abubuwan in ka tashi karɓar su, ka karɓe su da zuciya ɗaya.
Haka ne.
Cewa wani za ga Allah ya masa arziki, wani za ka ga an taƙaita arziki, wani ka ga yana samu, ga wani yana rashi, wani yana kuka, wani yana dariya, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya yi gaba, wani ya yi baya.
Wani yana ciki, wani yana waje, wani ya tafi, wani ya dawo, wani ya yi tagumi, wani yana murna, wani yana baƙin ciki, wani ya mutu, wani ya rayu. Haka rayuwa take ta gudana, ba za ta tsaya ba. To idan abu ya same ka mai daɗi, kai wa Allah godiya, in mara daɗi ya same ka, ka yi haƙuri ka jure. To wannan ba kowa yake iya wannan ba sai mai haƙuri. Da haka malamai suka kalli ayoyin Alƙur'ani tsaf, suka ce duk ayoyin nan na Alƙur'ani da suka yi magana akan haƙuri, in ka kalle su zaka ga ɗayan uku daga cikin haƙurin nan suke magana akai, ko biyu daga ciki, ko ukun baki ɗaya. Allah ya ce wala man sabara wa gafara inna zalika lamin azmil umur. Lalle ga wanda ya haƙuri ya yafe, wanda yana cikin manyan lamura. A maka abu bai maka daɗi ba, ka daure, ka cije, ka haƙura, ka bawa Allah. Allah sai kaga ya saka maka, ko ya fitar maka, ko ya mayar maka da alkhairi, ko kai ka kai ga nasara. Dan duk wanda ka ji yana taɓa ka ta baya, to a gabansa kake. To tunda kana gabansa, sai ka ci gaba da tafiya.
Haka ne.
An ce zomo ya fi kare gudu, amma abin da ya sa kare yake kama zomo tsayawa da waiwaye yake yi.
da zomo yake
Yana tafiya sai ya tsaya wai ya ga yaya ya taho ko bai taho ba. So wannan ɓata lokacin da zai yi, da gudu zai ta yi ba tsayawa ba abin nan, to shikenan shi kuma zai gaji ya tsaya ba shi. To amma in ya daina gano shi sai ya tsaya, yana kama ko ya tsaya ne, shi kuma tunda ya san zomo zai tsaya ya ci gaba da gudu. Sai ya zo dab da shi kuma sai ya ce wai zai ƙara zaɓaka. To sai ya ƙoƙari ya kaɗe shi ko ya buge shi ko ya taɓa shi, in ya faɗi sai ya turmushe shi. Saboda haka duk wanda kake gabansa, to kai ta tafiya kawai. Kuma kada ka damu, tunda Allah ya duniya zuwa yau, ba za ka ce kai ka fi kowa ba, kuma ba za ka ce kowa ya fi ka ba.
Haka ne.
Saboda haka za ka ga wanda ya fi ka da wanda ka fi da wanda kuka yi daidai. A kuɗi ne ko a mulki ko a sarauta ko a talauci ko a wahala. Duk abin da kake ciki sai ka duba ka ga wani yana ƙasa da kai, wani daidai da kai, wani sama da kai.
Haka ne.
To in Allah ya baka sai ka gode, in ya hana ka sai kai haƙuri. Idan ka tashi kallo kuma ka dinga kallon na sama da kai a harkar lahira, sai ka ƙara ƙwazo da ƙoƙari, kuma ka dinga kallon na ƙasa da kai a harkar duniya, sai ka ƙara godiya da wadata. Idan ka ce za ka dinga kallon na sama da kai a duniya, to har abada ba ka gode ba. Domin ko mai Allah ya baka sai ka ga akwai wani sama da kai. In ku kana kallon na ƙasa da kai a harkar lahira, sai ka taɓarɓare, sai ka dinga ganin to ƙara ni ma ina kaza, wani ma baya yin daidai da ni. So kullum sai ka dinga komawa baya. Shi sa Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Ka yi haƙuri ka jure kamar da ma'abota azuma daga cikin manzanni suka jure su ma. Wala tasta'jil lahum, kada kai musu gaggawa. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Allah ce kamar ranar da suke ganin abin da aka musu alkawari, za su ga ba su zama a duniya ba sai ɗan kaɗan. Wani guri Allah ce salamun alaikum bima sabartum. Amincin Allah ya tabbata a gare ku, za a ce ma 'yan aljanna, sakamakon haƙurin da kuka yi. Wani Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirina.
Na'am.
Allah ya ce in za ku ɗau fansa, ku ɗau fansa daidai da abin da aka muku, amma da za ku yi haƙuri, Allah ya ce haƙurin nan yafi ga masu wato yin haƙuri ɗin. Wani gurin Allah ta'ala yake cewa walaqad kuzziba rusulun min qablika. An ƙaryata manzannin da suka gabace ka. Wa sabaru, amma sai suka yi haƙuri. Alama kuzzibu, bisa ƙaryata su da aka yi. Hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. Wala mubaddila li kalimatillah, babu musanyawa ga kalmar Allah. Walaqad ja'aka min naba'il mursalina. Haƙiƙa labarin annabawan da suka gabata da manzanni ya zo maka. Wani gurin Allah ta'ala yake cewa annabinsa illal ladzina sabaru wa amilus salihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Sai waɗanda suka yi haƙuri kuma suka yi aiki na ƙwarai, waɗanda su suke da lada wanda yake mai girma. Wani gurin Allah ya ce wallazina sabaru ibtiga a wajhi rabbihim, wanda suka yi haƙuri domin neman fuskar Allah mahaliccinsu, wa qamus salata, suka tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, suka kuma ciyar daga abin da muka azurta su a fili da ɓoye, wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suka tunkuɗe kuma mummuna ta hanyar aikata kyakkyawa, ulaika lahum uqubad dar, wanda su suke da kyakkyawan ƙarshen gida shine aljanna.
Na'am.
Wani gurin Allah ya ce allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun, waɗanda suka yi haƙuri kuma ga Allah mahaliccinsu kaɗai suka dogara. Wato kaga ga haƙuri ga kuma dogaro ga Allah. To kaga sun haɗa abubuwa da dama. Allah wani guri ya ce inni jazaituhumul yawma bima sabaru, yau nake yi musu sakayya sakamakon haƙuri da suka yi. Annahum humul faizuna, Allah ce lalle su ne masu rabauta.
Kaga abin da ya ja musu wannan shine haƙuri. Wani gurin Allah ce ulaika juzawna al-ghurfata bima sabaru. Waɗannan su ake sakan ya musu da wani katafaren falo saboda haƙurin da suka yi. Wani gurin Allah ta'ala ce ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru. Waɗannan su ne ake ba su lada ninki biyu saboda haƙurinsu. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, kuma sukan shafe mummuna ta hanyar aikata kyakkyawa da za ta shafe ta. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan ba su da rowa, duk abin da Allah ya ba su na arziki, ilimi ne ko kuɗi ko mulki, sukan yi amfani da shi wajen ciyar da addinin Allah da bayin Allah gaba. Wani gurin Allah ya ce allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun, su ne waɗanda suka yi haƙuri sannan ga Allah kaɗai suka dogara. A wani gurin Allah ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Allah ce mun sanya shugabanni daga cikinsu waɗanda suke shiryuwa da al'amarinmu lokacin da suka yi haƙuri. Wa kanu bi ayatina yuqinuna, kuma sun samu yaƙini da sakankancewa da ayoyinmu. Shi yasa malamai suka ce al-yaqinu was sabaru, sakankancewa da haƙuri su ake jagorancin al'umma da shi. In mutum ba shi da haƙuri, sana abin da yake yi shi kansa bai nutsu hankalinsa ya kwanta ba, to ba zai kai ga nasara ba. Da ka yaƙini da haƙuri su ne makaman zaman duniya. Wani gurin Allah yake cewa walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Zuwa suka yi sallama da annabi, amma su jira ɗan lokacin da annabi zai fito, sai suka yi fushi. Allah ya ce to da za su yi haƙuri da fi musu alheri har sai ka fito. Allah wani gurin Allah ya ce wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ya musu sakamako saboda haƙurin da suka yi da aljanna da kuma kayan tufafin sawa a cikin aljanna din. A wani gurin Allah ya faɗi dalilin da ke sa a samu nasara, a samu kariya daga maƙiya. Yace in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Allah ya ce idan kyakkyawa ta same ku sai ta ɓata musu rai, ba sa son su ganku cikin kyakkyawa. Wannan hasada kenan. Idan kuma abin damuwa ya same ku sai su dinga murna. Allah ce to idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, to kaidinsu da makircinsu da kutunkwilarsu da zagon ƙasansu da kitinkitifinsu ba zai cutar da ku da komai ba. Allah yana kewaye da abin da suke aikatawa. A wani gurin Allah ce bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim haza yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimina. In kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, suka zo muku nan take, to anan ne Allah zai taimake ku da mala'ika 5,000 waɗanda suke da alama. Kaga Allah ya ce zai taimake su amma su yi haƙuri su ji tsoron Allah. In gurin Allah ya ce latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum, lalle sai an jarabce ku a cikin dukiyarku, sai an jarabce ku a cikin rayukanku. Wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kathira, kuma lalle za ku ji da kunnanku daga waɗanda aka bawa littafi da suka gabace ku da kuma waɗanda suke mushrikai, za ku ji cutarwa mai yawa za su cuce ku. Wa in tasbiru wa tattaqu, amma in kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmil umur. Wannan daraja ce babba, a ce wannan yana cikin manyan lamuran da ake samun ɗaukaka a wajen Allah da shi. Kaga haƙuri kenan. Shi yasa ƴan wuta Allah ya ce islauha fasbiru aw la tasbiru sawan alaikum. Ku dai ku shiga wuta ku ƙone a cikin ta, ko ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, Allah ya ce ya rage naku. Inna ma tujzana. To kaga annan su ba a ba su haƙuri saboda ba su yi haƙurin ba.
Allah ya tsare mu.
Allah ya ce wa manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wattabi ma yuha ilayka wasbir, ka bi abin da aka maka wahayi kuma ka ƙara haƙuri hatta ya hukuma Allah, har sai Allah ya yi hukunci, wa huwa khairul hakimin, shine mafi alherin duka wani hukunci masu hukunci, duka hukuncin Allah shine daidai, shine gaskiya, shine adalci. Allah ya ce wasbir fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinina, kai dai kai haƙuri kuma ka san Allah baya tozarta ladan masu kyautatawa. Wani guri yake cewa wasbir wa ma sabaruka illa billah, kai dai kai haƙuri, haƙurinka bai zama ba sai ga Allah. Wala tahzan alaihim, kada kai ta bakin ciki saboda su. Wala taku fi daiqin, kaka zama cikin kunci bima yamkuruna, saboda makircin da suke kullawa. Wani guri yake cewa wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum, ka haƙurtar da kanka tare da waɗanda suke kiran Allah mahaliccinsu safa da yamma, yuriduna wajha, ba sa buƙatan komai sai fuskar Allah. Wani guri ya ce fasbir ala ma yaquluna, duk magana da suke gaya maka mai ciwo to ka daure. Wasabi bihamdi rabbika, kayi tasbihi tare da yabo ga Allah mahaliccinka.
Wani guri yake cewa fasbir inna wa'adallahi haqqun, ka ƙara haƙuri, alƙawarin Allah gaskiya ne, za ka zo, za su zo, za a tambaye ka, za a tambaye su. Wani guri yake cewa ya bunayya aqimus salata wa amur bil ma'ruf wanha anil munkar wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur. Yace ya kai ɗana, ka tsaye da sallah, kai umarni da kyakkyawa, kai hani da mummuna, ka yi haƙuri a bisa abin da zai same ka. Dama in kana aikin kirki dole abubuwa mara daɗi ko mai kake yi, in dai mai kyau ne, to akwai wanda zai ce ba daidai ba ne, to ka yi haƙuri. Ko mai kake, kasuwanci ne, sana'a ce, waye. Ana da ce isbir alama ya kuluna, duk abin da suke faɗa maka ka yi haƙuri. Wazkur abdana Dauda, ka tuna bawana ko ka ambaci bawana Dauda, shi ai yayi haƙuri da wannan. Fasbir inna wa'adallahi haqqun, ka yi haƙuri, alƙawarin Allah na zai saka maka, an cuce ka gaskiya ne. Wastaghfir li dhanbika, ka yi haƙuri ka nemi gafarar kurakuran da kai. Wasabi bihamdi rabbika, ka yi tasbihi tare da cewa subhanallah walhamdulillah ko subhanallahi wa bihamdihi bil ashi wal ibkar, safa da yamma. Wanda yake fasbir inna wa'adallahi haqqun, ka yi haƙuri, alƙawarin Allah gaskiya ne, zai zo ba fashi. Wanda yake cewa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Malamai suka ce irin waɗannan ayoyi, fasbir kama sabar ulul azmi minar rusuli, fasbir ala ma yaquluna, fasbir li hukmi rabbika, fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibul huti, fasbir sabran jamila, wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila, wa li rabbika fasbir, fasbir li hukmi rabbika wala tuti minhu asiman aw kafura, ya ayyuhallazina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Allah ya taba annaba haƙuri da mabiyansa, saboda ba a cin nasara a cikin komai sai an saka haƙuri. Da haka wannan yasa malamai suka ta kwaɗaitar da mu, suka yi ta cusa mana hanyoyi da za mu bi domin haƙuri ya zauna a cikin zuciyarmu, domin kaiwa ga nasara a cikin rayuwa da kuma tabbata akan gaskiya da kuma samun tsira duniya da lahira, duka yana cikin haƙuri. Shi yasa Allah ya taya masu haƙurin, ya ta umarta Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin haƙurin, kuma ya ta zaburar da mutane da su cusa wa kansu ko su tsaya ko su tabbata akan haƙuri. To wannan haƙuri kenan ta ɓangaren da muka yi bayanin kashe-kashensa guda uku. Haƙuri akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya jarabce ka da shi na wato matsaloli da ba haka kake so ba, da cututtuka da bala'o'i da yanayin ƙasa da yanayin kasuwanci. Kada ka ji haushin kowa don baka ciniki, ko don ka faɗi zaɓe, ko don ka faɗi jarabawa, ko don an kada kai wajen neman aure, ko don jarinka ya karye, ko don asara ta same ka, kawai ka mayar ga Allah. Kada kuma ka jingina wa kowa don alheri ya same ka, farin ciki ya same ka, jin daɗi ya same ka, ka ce wata dabara ka ko wayanka ko dabara wani da wayan wani ko ƙwarewa ka ko gogewa ka ko iyawa ka ce ta sa ka kai. Ka san ba wannan duka daga Allah ne. Akwai haƙurin kuma da ake cewa sabarun billah, sabarun lillah wa sabarun ma Allah. Bayan jin waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asabaru diya, haƙuri haske ne, amma hasken yana da ɗumi. Don malamai sun ce bambanci tsakanin diya'u da nuru. Shi diya'u haske ne amma mai ɗumi irin hasken rana. Shi kuma nuru haske ne mai sanyi irin hasken wata. Kaga wata yana da haske, in ma ka zauna cikin hasken sai ya sa maka mura. Shi kuwa hasken rana sai kaga kana gumi saboda shi yana ɗauke da zafi. To sai Allah ya siffanta haƙuri da cewa haskensa mai ɗumi ne saboda juriya ne da cijewa da dagewa da haɗewa. Shi yasa jarumtaka gaba ɗaya tana bayyana a cikin haƙurinka. In kana da haƙuri kai jarumi ne, saboda shaiɗan zai zo ta gaya ma kamar kai ɗin nan yanzu wannan mutumin ko wannan matar ko wannan ni ne yanzu zan haƙura. To sai kaga cewa duk al'amari ka zo ka caɓa shi. Shi sa mata muke ta ba su haƙuri, zaman gida ɗin nan da kuke yi da renon yara da kula da mai gida, ki yi abubuwa da yawa wata ran ba a yaba ba, ba a ce an gode ba, amma kika kure biyu uku a faɗa ki da faɗa, ga wahala, ga ɓacin rai, ga rashin wuta a wani gurin, ga rashin ruwa, ga rashin kuɗi, wannan na miki kuka, wancan ba shi da lafiya za ki kai shi asibiti, wancan ya tafi makaranta, wancan ya faɗa kwata za a wanke masa, sannan ga girki an kawo za a yi, sannan ga share gida, kuma wannan abin babu farkon wata, ba ƙarshen wata, ba tsakiyar wata, ba hutu. In ka ga mace ta yi hutu sai wani abu ne ya faru. Amma mafi yawa mata duk su suke waɗannan abubuwa ɗin.
To kaga in ba haƙuri ba, ba abin da zai jawo a yi zaman aure. Haka nan mai gida, ka yo cefane, kawo kuɗin yaran makaranta, kawo kuɗin uniform, kawo kuɗin tam, kawo kuɗin magani, kawo za a tafi asibiti, kawo na kati, kawo na magani, kawo na sabulu, kawo mai, kawo omo, kawo kayan cefane, mai ya ƙare, sabulu ya ƙare, kuɗin haya ya ƙare, kawo kuɗin wanki, kawo kuɗin kaza. In ba haƙuri ba, mutum ma sai ya fushi ma ya ce ya fasa auren. To kaga ashe rayuwar aure gaba ɗaya haƙuri ne. Sannan Allah ya baka ƴaƴa, wasu masu saurin ji, wasu marasa saurin ji, wasu masu saurin fahimta, wasu marasa saurin fahimta, wasu masu ƙiriniya, wasu masu saurin fahimta. To haka nan sai ka yi haƙuri gaba ɗaya. Wata ra'a jarabce ka da maƙoci mai faɗa, mai rigima, mara godiyar Allah, kai iyayenka kuma bai gode ba, to sai ka yi haƙuri. Wata ran ka da ƴan uwa, wata ran da iyaye, wata ran da abokan sana'a, wani abokan siyasa, wani abokan wajen aiki. Yadda za ka yi mu'amala da mutane a wajen aiki da kan hanya, musamman da azumi da yamma ko da safe ko da tsakiyar rana, wani bai yi ciniki ba ya taho a fusace. Ka taho da mota ka goge shi, sai a ƙare a kanka. Wani ya ƙare a kan iyalansa, wani wajen danja a nan za a yi rigima ba haƙuri. Wannan ba zai haƙuri wannan ya wuce ba, alhalin shi aka ba dama ya wuce. Wancan ba zai haƙuri ba, an ɗan goge shi ba zai haƙuri ba, wancan ya goge shi da gangan ba zai ba shi haƙuri ba. To kaga duk waɗannan abubuwa, rayuwar nan gaba ɗaya haƙuri take buƙata. Wata ma abin da zai dame ka gaba ɗaya shine baka da kuɗi, ko kuɗin ba sa shigowa, ko ƙarewa suke yi. Sai mutum ya haɗa da wannan damuwa, in ya kasa haƙuri sai ya zo ya huce akan matarsa ko akan 'ya'yansa. To rayuwar gaba ɗaya idan ba mu lulluɓe ta da wannan haƙurin da azumi yake koya mana ba, to kaga akwai matsala. Shi yasa azumi bayan kasancewarsa makaranta ta tsoron Allah, to makaranta ce ta koyan haƙuri. Kaga ai abin da ya sa ma muka yi azumin gaba ɗayansa haƙuri ne.
Gaskiya.
Domin haƙuri ne ya sa ka ƙi ci, haƙuri ne ya sa ka ƙi sha, haƙuri ne ya sa ka ƙi kusantar iyalanka. Wanda wataƙila kana buƙatar iyalan, wataƙila kana buƙatar abincin, wataƙila kana buƙatar abin sha ɗin, to amma ka ba su saboda ganin girman Allah. Kaga haƙuri mutum yayi. Shi sa Allah ya ce azumi nawa ne kuma ni nake sakayya da shi. Saboda haka ƴan uwa, mu ci gaba da ƙara haƙuri a rayuwarmu, mu daina saurin fushi, mu daina saurin faɗa, mu daina saurin ɗaukan hukunci, mu daina saurin yanke hukunci. Duk waɗannan abubuwa sukan haifar da nadama. Shi yasa wani da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa wasiya, Annabi ya ce kada kai fushi. Ya ce ƙara min, ya ce kar dai kai fushi. Ƙara min, ya ce dai kar kai fushi. Saboda haka malamai suka ce Annabi ya kalli yanayinsa ya ga mutum ne mai fushi, shi yasa ya ce masa kada ya fushi. Wani ko baya fushin ma sai an ce ya fushin, shi kuma halittarsa haka take, ba abin da aka yi masa ya fushi. Saboda haka shi ma akwai ranar da ya kamata kuma ya fushi, domin akwai inda fushi yake zama abin yabo, akwai inda yake zama abin zargi. Nana Aisha ta ce ban taɓa ganin fushin Annabi ba sai an taɓa iyakokin Allah. To kaga dole a yi fushi a nan. An taɓa Allah ko an taɓa Annabi ko Qur'ani ko musulunci, ka ce ai musulunci ya ce kan ne fushi, wa ce maka kai a nan fushin ake so kai. Amma mafi yawa abin da muke yin fushi a kansu ba su ya kamata mu yi fushi a kansu. Ko muka tashi yin fushin sai mu yi mai yawa har ya wuce gona da iri.
Haka.
Akwai kuma inda shi kansa haƙurin yake zama kuma in mutum ya yi shi da yawa sai ya zama sakar shi. To nan kuma haƙurin sai mutum ya masa iyaka shi ma. Shi yasa aka ce kakkai zafi da yawa sai jama'a su dinga jin tsoronka. Ranar da aka wayi gari kowa yana tsoronka, to makirci kuma za a dinga yi na a ga an kau da kai.
A rabu da kai.
A rabu da kai. Kada kuma ka zama wato kayi lakwalako, sako-sako da yawa. An kai sako-sako da yawa kuma komai sai ya lalace, sai a rena ka, wani ma ya zo ya lakace maka hanci. To kaga da rayuwar sako-sako da rayuwar tsanani, rayuwa ce guda biyu da mutane in kai musu ita ba za a zauna lafiya ba. Shi yasa malam mai ishiriniya ya ce fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Saboda iya shugabanci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da iya gudanar da mulki, to yana shugabanci linan, wata ran kaga yayi laushi yayi taushi, wata ran kuma shiddatan kaga yayi tsauri yayi zafi, saboda komai a aiwatar da shi a lokacin da ya dace. Lokacin da ya dace a yi fushi a ga kayi fushin, to kai mutum ne domin kayi fushi a inda ya kamata. Lokacin da ya kamata a yi laushi a ga kayi laushin, ya nuna kai mutum ne domin ka san inda ya kamata a yi laushi da inda ya kamata a yi tauri. To kuma bai kamata kai tauri da yawa ba a lokacin da bai kamata ba, ko kai sakaci da yawa inda bai kamata ba. Kai komai a lokacin da ya kamata, lokacin da ya dace. Muna fata Allah subhanahu wata'ala Ya ba mu haƙuri, ya sa ya zama sifanmu a Ramadana da wajen Ramadana, ya kuma ba mu juriya, ya kuma sa mu gama da duniya lafiya.
Amin summa amin. Masu sauraro, yau ma dai anan muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, inda malam ya tunatar da mu a game da mahimmancin haƙuri, musamman ma dai a irin wannan yanayi ko lokaci na azumin Ramadan. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sami aiki da abubuwan da muka saurara, amin. Sai lokaci na gaba insha Allah za a je mu ɗauke da wani sabon shirin, amma kafin sannan anan muke cewa malam assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, a madadin kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku shirin, da gudunmuwar abokan aikin da suke taimakawa, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى صلاته والصبر في كاساته، والقرآن حياته، مين غير طه نبينا محمد